أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe na inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma agogon Najeriya da Kamaru da Nijar da Chadi. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su yi mana saƙo ta katta kwana ko kuma su yi mana saƙo ta WhatsApp ko su kira mu a lokutan da muka ba da. Muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Gaba gare ni za ku ga ina ta wani kankare kankare, ina ta wani yanke-yanke. To za ku ga ko menene. Wani sirri ne nan wanda yake taimakon musamman maza, amma har mata ma suna amfani da shi, kuma yana taimakon su matuƙa gaya. Akwai cututtuka da suke jikin ɗan adam kala-kala, wanda wannan ɗan ƙwallon icen da yake hannuna, ka gan shi dai yanzu wazobiya yake, da ɗan yi tsada, ₦50, amma akwai ma na 20. Kana suka ce ahirin, eh, akwai na ahirin. Me wannan? Namijin goro ne. Wannan ɗan icen amfanin da yake a jikin ɗan adam yana da yawa, sai dai a faɗi iya abin da za a faɗa. Shi yasa za ku ji a ce a haɗa shi da madara ai kaza, a haɗa shi da meye ai kaza, a haɗa shi da kaza ai kaza. To wannan gayan shi ne za a yi amfani da shi. Aƙalla a rana ka yi amfani da wannan guda biyu. Da safe ka yi amfani da shi bayan ka ci abinci, da daddare bacin ka ci abinci ka yi amfani da wannan ƙwallon. Wasu fa'idoji yake da su kuma wani aiki yake a jikin ɗan adam? Na farko dai, namijin goro yana yin aiki a cikin jijiyoyin mutum da jinin mutum ta yadda zai samar masa da isasshen wadatuwar wato motsin jini da kuma gudanar jini. To da abin da aka ce yana amfani a jini da jijiyoyi, to za ka ga ya ba da wasu fa'idoji da za su taimaki mutum. Na farko, gajiya, kasala. Mutum ya gaji, ya yi kasala, ya yi wato ya yi wasu aikace-aikacen da gaɓoɓi suke riƙewa. Ka ci gaba da amfani da namijin goro sau biyu a rana, wallahi sai kai mana addu'a. Mutumin da yake fama da majinar ƙirji ko yawan mura, majinar ƙirji ko yawan mura ko toshewa hanci, ka riƙa cin namijin goro sau biyu a rana. Ga mace mai matsalar wato gajiya, duk lokacin da aka ce an yi saduwa da ita na aure, jikinta zai mutu, ta dawo ba ta iya ɗaga wani abu, riƙa cin namiji goro sau biyu a rana. Macen da take fama da matsalar al'ada, wannan watan in ya zo zai kwana kaza, wannan watan kaza, ki amfani da namijin goro sau biyu a rana. Mace mai fama da ƙaiƙayin jiki ko amosanin kai, ya ta ƙaiƙayi, wani gari ya dingi zuba, ci kawai aka ce ki namijin goro, ki riƙa tauna namijin goro sau biyu a rana, za ki mamaki cikin yarda Allah. Mutumin da ya zamanto kasala ta mai yawa ta yadda bai iya biyan buƙata sau biyu sau uku a rana, dawwama cin namijin goro sau biyu a rana. Ba ka iya saduwa da iyalinka sau biyu sau uku a rana, ga namijin goro kullum ka ci ƙwaya biyu.
Ba magana wai malam to adadin kwana nawa, a'a, ci gaba. Da ciwon da muka faɗa da ciwon da mu faɗa ba ma, wannan namijin goro zai maka insha Allah. Kai, namijin goro sai dai kai baran muku kankat. Kawai ku riƙa cin namijin goro sau biyu a rana, kowa, mata da maza. Wallahi ciwon da baka san kana da shi ba ma sai ga kana fitsarar da shi. Namijin goro. Kun gan shi nan. Kullum ni sai na ci. Kullum sau biyu a rana. In ci ɗaya da safe, in ci ɗaya da yamma. Wannan saboda zan yi muku bidiyo ne shine, amma kullum insha Allahu rabbi sai na ci sau biyu a ranar nan. Zan ci shi da safe, zan ci shi da yamma. Bismillah. In ka tauna, ka tauna, ka tsotsa ruwan, sai ka fitar da abu. Akwai sinadaran da suke shiga cikin haƙora. A lokacin da ka yi amfani da shi, za ka ji wasu abubuwan da za ka ci ba za ka ji daɗinsu ba in baka saba ci ba. Amma in ka saba ci, kamar mu da muka saba ci, muna gama cin shi muka wanke bakinmu, duk abin da muka ci za mu ɗanɗana. Hatta amosani da yake yawo a cikin haƙora, da warin baki, da ciwon haƙora, da hasken haƙori. Ɗan uwa, ku riƙa cin namijin goro sau biyu a rana. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da share da comment. Ma salam.